Masu kallonmu da kuma sauraronmu, Assalamu alaikum. Barkanku da sake kasancewa tare da mu a wani sabon shirin na Wutar Daji, wanda kuwa yake zuwa muku a gidan talabijin na Third Eye Africa TV da ke watsa shirye-shirye akan tauraron ɗan adam na NTA Star Time da ke lamba 146 da kuma tauraron ɗan adam na Comsat da ke lamba 12518 har ma da Free TV. Shirin dai na Wutar Daji yana zo muku a S Radio da ke birnin tarayya Abuja, sai kuma Unity FM da ke Jos da kuma Albarka FM da ke Bauchi, sai kuma Fire Lead FM da ke Zamfara, har ma da Caliphate FM da ke Sokoto, da kuma Nagari FM da ke birnin Kebbi, sai kuma Bayawura FM da ke birnin Yawuri. Shirin Wutar Daji dai shirin da ke dubawa tare kuma da yin dogon nazari akan al'amuran da suka shafi batun tsaro da kuma yaƙi da cin hanci da rashawa, har ma da bankaɗo manyan laifuffuka da ake yawan aikatawa a cikin ƙasa Najeriya da ma nashiyar Afirka baki ɗaya. To yau kuwa a cikin shirin wanda ni Aminu Dahirun jagoranta, za mu fara ne da tattaunawa a game da wani harin kwanton ɓauna da 'yan ta'adda suka kai wa jami'an tsaro a jihar Kebbi, wanda kuwa ya sanadiyar hallaka sojoji guda tara har ma da jami'in ɗan sanda guda ɗaya. Sa'annan su kuwa jami'an tsaro na farin kaya sun samu nasara ne wajen kuɓutar da sakataren mulki na ƙaramar hukumar Kibiya da ke jihar Kano, Hamza Dirya, bayan da ya kwashe kimanin kwanaki a hannun 'yan ta'adda, inda har suka samu nasarar kame wasu mutane guda biyu da ake zargin su da hannu a game da yin garkuwan. Sa'annan ita kuwa ƙasar Amurka ta aiki da jirage ne marasa matuƙa domin aiki tare da dakarun sojin ƙasar da aka tura kwanakin baya zuwa Najeriya, domin aikin samar da bayanan sirri da kuma samar da horo da jami'an ƙasar nan. To yau a cikin shirin dai muna tare ne da Sha'ibu Mungadi, wanda ɗan jarida ne kuma mai sharhi akan al'amura ne da kullum. A kusa da shi kuma akwai Aliyu Shamaki, wanda ɗan jarida ne kuma mai sharhi akan al'amura ne da kullum. Sai kuma Dr. Sani Aliyu, wanda shine babban kwamanda na cibiyar nan da ke fafutukar samar da bayanan sirri da kuma yaƙi da kuma shirin samar da tsaro a Najeriya, wato NESO. To amma kamun duma cikin shirin, anan nake cewa kasance tare da mu domin jin abin da matashin tamu ta kunsa.
Har yanzu dai batun matsalar tsaro sai faman canza salo yake a sassan Najeriya, musamman a shiyar arewa maso gabas. Shiyar kuwa da aka daɗe ana fuskantar matsaloli da ya shafi 'yan ƙungiyar nan ta Boko Haram da kuma ISWAP, waɗanda suka daɗe suna cin karensu ba babbaka a wannan shiya. Duk kuwa da irin matakai da gwamnatocin baya suka rinka ɗauka domin ganin an daƙile 'yan ƙungiyar na Boko Haram da ISWAP, har yanzu dai za a iya cewa tamkar kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba, musamman kamar yadda masana suke bayyanawa. Idan aka yi la'akari kuwa da irin matsalolin da aka daɗe ana fuskanta kuwa kimanin shekaru kusan 16 ko ma fiye da haka tun zamanin gwamnatoci da suka shuɗe, sun iya bakin ƙoƙarinsu, amma duk da hakan dai matsalar tsaron bata kawo ƙarshe ba. A zamanin gwamnatin ta shuɗe ta marigayi shugaba Muhammadu Buhari, tun lokacin da aka rantsar da shi a matsayin zababben shugaban Najeriya a shekara ta 2015 ne ya umarci shugabannin hukumomin tsaro da su gaggauta komawa shiyar Maiduguri har sai an kawo ƙarshen matsalar nan ta Boko Haram. Duk da wannan mataki kuwa da aka ɗauka, za a yi cewa kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba don matsalolin Boko Haram. Haka shugaban ya kwashe wa'adinsa na shekara 8 ana fama da su. Wannan gwamnatin ta Bola Ahmed Tinubu ta gaji wannan matsala ne tare kuma da ɗaukar irin matakai daban-daban domin ganin an yaƙi wannan ta'addanci. Sai dai abin takaici, duk da cewa a kwanakin baya an ɗan samu sauƙi wurin tashin bama-bamai kamar yadda aka rinka fuskanta a shekarun baya, amma ɗan tsakanin nan tashin bama-baman ya dawo a shiyar Maiduguri, wanda hakan ya rinka sanadiyar hallaka al'umma da kuma raunata wasu da dama. A yanzu haka ma shi ma shugaban Bola Ahmed Tinubu ya ɗauki tsari irin na tsohon shugaban, wato Muhammadu Buhari, wajen aikewa da wajen umartar shugabannin hukumomin tsaro da su tare a birnin Maiduguri har sai an kawo ƙarshen wannan matsala ta'addanci. Hakan ne masana suke ganin cewa ba lallai bane hakan ta haifar da ɗa mai ido, domin kuwa an gwada irin hakan a baya kuma kwalliya bata biya kuɗin sabulun ba. Da haka suke kira gwamnati ta ƙara azama da kuma sauya tunani wajen sake ɗaukar wasu dabaru da za su taimaka domin daƙile matsalar ta'addanci a shiyar arewa maso gabas da sauran sassan ƙasar nan.
To madalla, yanzu kuma bari mu je domin jin ta bakin wasu 'yan Najeriya a game da yadda ake ci gaba da fuskantar har-haren ƙunan baƙin wake har ma da har-haren kwanton ɓauna da ake wa jami'an tsaro. Musamman ma wanda ya faru a kwanan nan a jihar Kebbi kuma har ya sanadiyar hallaka sojoji da dama har ma da jami'in ɗan sanda guda ɗaya.
Ai babu abin da za mu ce mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kasancewa idan ka riga ka duba, ba arewacin Najeriya kaɗai ba, duka yawanci daga kan arewar abin da ya shafi kudancin duka ba a zaune lafiya. Sabili da ba komai ba ne ke jawowa. Duk da aka ce muna da yawan jama'a da yawa, ba komai ba ne illa rashin sana'ar yi ko kuma ce aikin yi. Yanzu idan ka riga ka duba, za ka ga ko da NYSC ne aka ce an yi, za ka ga majority an ɗauki jama'a da yawa sun je sun gama service, sun zo sun zauna babu aiki kara zube.
Ai rashin kashe-kashe nan matsaloli da yawa ne muke fuskanta, ba kadai ko Katsina ko Zamfara ko Kano ba, duk Najeriya gaba ɗaya. Kage lack of employment, economic empowerment, rashin employment, that is the that is in Hausa rashin employment, rashin aikin yi ma matashi shine matsalan ne. Rashin ilimi, ba su samun ilmantarwa mai kyau. Wayannan matsaloli ne yake muke fuskanta a nan arewa. Arewa kana gan Kano, Zamfara, Katsina, wayannan matsaloli.
Na farko wanda na yi ɗin zai iya shigowa da na biyu ya baka ansa. Idan baka da security, ana facing insecurity, dole za a yi kashe-kashe. To sai ka tambayi kanka me da me ke janyo wannan insecurity din. Abubuwa ne da yawa. A cikin typical hali da ƙasar nan take ciki, the majority of it, na farko talauci, poverty kenan. Na biyu siyasa, our political class, our political leaders, shugabanninmu na siyasa ba su yi ma ƙasar adalci ba, ba su yi mana adalci ba, kuma ba su kyauta ma kansu ba, ba su kyauta mana ba. Saboda me? Iyaka kawunan suka kula da su, ba su kula da sauran jami'ai mutane na ƙasar ba. Ka gane ko? Now, akan wannan dalili sai ka ga cewa iyaka relevance mutuncinka kai ɗan Najeriya shine a lokacin da za a zo a ce za a yi zaɓe. Lokacin nan ₦5, ₦10, ₦20, 30 da sauransu. To ya kamata a kiyaye cewa ba magana ba ne na ga ɗan abun da za a yi don ka zo ka yi zaɓe, but again ba kuma abu ba ne wanda za a ce sai an haukatar da ƙwaƙwalwarka don sai ka zama mahaukaci tukunna ka tafi wannan maganan zaɓe.
To madalla, da fatan masu kallon mu da kuma sauraron mu sun ƙara ilimi a game da abubuwan da 'yan Najeriya su ma suka bayyana a kan irin matsalolin da suka shafi batun sha'anin harkar tsaro a ƙasar mu Najeriya. To yanzu kuma bari mu shiga cikin shirin gadan-gadan. To mun gada, bari mu duba batun wannan harin kwantan ɓauna da su jami'an tsaro suka kai wa, wato da su 'yan ta'adda suka kai wa jami'an tsaro a jihar Kebbi, wanda kuma har ya sanadiyar hallaka sojoji har guda tara da jami'in ɗan sanda, wanda wannan kusan an daɗe ana ta nuna damuwa akan yanayin yadda ake yawan kaiwa jami'an tsaro irin wannan samame kuma ake hallaka su da yawa. To jihar Kebbi dai da cewa tana ɗaya daga cikin jihohin da ake fuskantar matsalolin tsaro, sai kwatsam a wannan tsakanin ita ma wannan abu ya riga ya faru. Na san kayi bibiya akan al'amuran da jihar Kebbi take ciki da kuma wannan abu da ya faru. Saboda haka me za ka ce a game da wannan sabon farmaki wanda aka yi jihar Kebbi kuma wanda ya tayar da hankali sosai kuma ya sanadiyar hallaka jami'ai da yawa haka?
To Aminu, yana da kyau dai wato mutane su san cewa wato matsalar tsaro a jihar Kebbi ta ɗan sha bamban da matsalolin tsaron da ke faruwa a wasu jihohi na Najeriya. Misali a yankunan jihohin arewa maso gabas, za ka ga mafi yawan matsalolin tsaronsu wato 'yan Boko Haram ne, kuma har yanzu 'yan ISWAP ne da Boko Haram waɗanda sojoji sun naƙalci yadda za su yaƙe su saboda an daɗe ana yi. Jihar Zamfara za ka ga 'yan bandit ne, wato 'yan bindiga ne na daji waɗanda mafi yawa ake zargin ƙabilar Fulani ne da waɗansu ƙwarori na wasu ƙabilu waɗanda suke tare da su. Ma'aikatan tsaronmu sun fara naƙaltar yadda ake yaƙar wato wannan salo shi ma na ta'addanci. To abin da ma'aikatan tsaronmu ba su ƙware sosai ba domin baƙon abu ne shine shigowan wasu wata barazanar tsaro wanda wasu gungun 'yan ta'adda da ake kira Lakurawa suka shigo da shi a jihar Sokoto da jihar Kebbi.
Wannan salo wato ya zo da abubuwa masu ban tsoro. Dalili shine Lakurawan nan ba kamar yadda 'yan bindiga suke yi su kama mutane su shiga daji su karɓi fansa ba ne. Mafi yawan salon ta'addancin Lakurawa wato na ƙwace dabbobi da dukiyoyin al'umma ne da kuma wato yin kisan gilla, irin kisan da ba a saba gani ba. Domin akwai wuraren da in suka je ba su taɓa ko ƙwandala na kowa, sai dai su yanka, yankan rago suke ma mutane. Kuma a masallaci, a kasuwa, a ko'ina sun kashe, sun ƙone, sun yanke. Irin wannan salo na kisa wato ko 'yan Boko Haram ba su yin irinsa. To wannan shine matsalar da jihar Kebbi take fuskanta. Kuma an fahimci cewa su kansu ma'aikatan tsaro Lakurawan nan sun fi ƙarfinsu. Domin akwai wuraren da mu kanmu wakilanmu da muke turawa su samu labarai za su ce sun je sun ga ma'aikatan tsaro a wurin, kuma mutanen gari sun faɗa cewa a gaban idon kowa, a gaban ma'aikatan tsaron za a zo a kai hari a gari, a kwashe dukiyoyi da shanu da sauransu a wuce, ko kuma a kwashi jama'a, ma'aikatan tsaro suna kallo, sai dai kowa ya ta kansa. To Lakurawan nan su ne suka je ƙaramar hukumar mulki ta Shanga, suka wani gari da ake kira Gebe a tsallaken ruwa, suka yi ma mutane yankan rago, suka ƙone wasu ƙuna, suka kuma zo garin Tungagiwa. Shi ma Tungagiwa kan titi ne wanda zai bi garin Yawuri har zuwa Kwantagora har zuwa Lagos, babban titi ne. Amma suka shiga garin suka yanka mutane kusan 35 yankan rago. To yanzu kuma suka je kuma wani gari shi ma kan titi, wannan dai titin guda da ake kira Daɗin Kowa a ƙaramar hukumar mulki ta Maiyama a kwanakin baya, nan ma suka danna mutane a masallaci cikin watan Ramadana suka yi musu yankan rago. To yanzu kuma gashi sun je Giran Masa, ita ma Giran Masa cikin gari ne kan wannan titin guda. Wannan titi mai tasowa daga Jega ya bi Yawuri ya je Kwantagora ya je Lagos, wani kuma ya biyo ta Tegina ya zo nan a garin Abuja, shi ne dai kan wannan titi waɗannan garuruwan suke, da Daɗin Kowa da Tungagiwa da Giran Masa, dukkan wannan titin suke, kuma ba su da nisa tsakaninsu da juna. So sun yanka mutane a Daɗin Kowa, sun yanka mutane a Tungagiwa, suka ƙona gari. Yanzu kuma sun zo Giran Masa sun kashe sojoji. To waɗannan sojojin, kamar yadda labari ya nuna, Lakurawa sun shigo garin Giran Masa da niyyar za su yi hari. To sai aka samu waɗansu mutane 'yan kishi suka ruga suka gaya ma sojoji cewa ga fa Lakurawa sun shigo gari. To amma abin ban takaici, an ce akwai mutanen nan 'yan foma waɗanda ke kai bayanan sirri ga 'yan ta'adda. To an ce kamin zuwan sojojin sai waɗannan informa ɗin suka kira Lakurawa suka sanar da su cewa ga sojoji nan tafe za su zo domin su hana wannan harin da ake so a yi a Tungagiwa. Su kuma Lakurawa suka yi kwanton ɓauna ba tare da sanin sojojin ba. Ko sojojin suka ankara, Lakurawan sun zagaye su, sun fi ƙarfinsu, suka kashe mutum tara, suka ƙona masu motoci. Wannan shine abin da ya faru kuma abin da yake ta faruwa a wurare da dama. Don haka ni ina ganin ya kamata hukumomi wato su a ƙara ɗaukan matakai, na ɗaya, na taimaka ma sojojin nan. Bayanan da ke bulla suna nuna cewa sojojin nan da sauran ma'aikatan tsaro a Najeriya fa ba su fa da kayan aiki. Wata bindiga in ka ganta, da ganinta ka san ta girme ka. To bindigar da aka saya shekara 30, 40, 50, a ce har yanzu ana amfani da ita. Kuma in ka bincika kasafin kuɗin gwamnati sai ka ga an fitar da kuɗin rashin hankali, an ce za a sayi makamai ko ana faɗa da ta'addanci, amma kuma sai ka ga yau an gina jami'ar soja, gobe an gina wani wurin shaƙatawa na sojoji, sai ka ga su kansu jami'an tsaron suna tafiya da wata tawaga kamar su ne za su je, kamar yaƙi za a je. To amma kuma garuruwa da wuraren da ke buƙatar A kai musu ɗauki a cikin dazuka da ƙauyuka, babu kowa fayau. Amma su ma'aikatan tsaro da su da shugabannin gwamnati, za ka gansu da dandazon ma'aikatan tsaro da sababbin motoci da manya-manyan bindigogi da wasu motocin da ake kira gun truck, waɗanda ake ɗora ma bindiga a samansu, ana biye da jami'i guda, shugaban civil defense, shugaban immigration, shugaban custom, shugaban sojan ruwa da na tudu da na ina da na sama, kowane da sanatoci da 'yan majalisa shugabanninsu da ministoci da suwaye, an suna tafiya da dandazon tsaro da manya-manyan makamai, amma cikin dazuka da ƙauyuka fayau, ma'aikatan suna neman harsashi babu, ma'aikatan suna neman mota mai hayuwa ta ƙwarai babu. Mun samu labarin wasu gwamnoni suna saima sojoji da sauran ma'aikatan tsaro motoci na aiki, amma kwana 2 sai ka nemi sababbin motocin da aka raba ka rasa. Waɗansu ma saboda rashin imani da rashin kishin ƙasa, za ka ga motocin an kai su gonakin wasu manyan jami'an tsaro. Ni da kaina nan wannan sallar ina tafiya wani gari da ba zan faɗa ba, na haɗu da wata sabuwar mota da wani gwamna ya sai ma ma'aikatan tsaro, an ciko ta da itace dam, kuma ma'aikatan tsaro da uniform ɗinsu cikin motar nan za su je. Kai da gani ka san ba aikin tsaro ba ne, waɗannan itacen girki ne. Kaga iri-iren wannan shine abin da ke daƙile wato ko kuma yana zama kamar zagon ƙasa ga al'amuran da suka shafi yaƙi da ta'addanci a Najeriya.
To Shamaki, kusan za mu iya cewa batun harin kwanton ɓauna, duk da cewa mun san kwanakin baya a jihar Kebbi an kai wa 'yan banga har aka kashe su da yawa, musamman ma a yankin wadan Yawuri ɗin nan, a yankin Zuru, duk wannan abin ya riga ya faru. To amma mafi akasari an fi ganin irin wannan matsala kamar a shiyar arewa maso gabas, kamar jihar Borno haka, zaka da an ce wato 'yan ta'addan nan sun yi wa jami'an tsaro kwanton ɓauna kuma sun kashe su, amma dai ba a saba gani. Amma wannan dai da ya faru wanda ya faru a jihar Kebbi, wanda ke kuma shi kanshi ya yi wa jami'an tsaro illa da ta'adi da yawa. Saboda kana ganin wanne irin matakai ya kamata su jami'an tsaron su ba da ƙarfi, musamman a wannan shiya da ba a saba ganin irin kwanton ɓauna da ake wa jami'an tsaro ba, don a ga cewa an daƙile wannan abu?
Wato idan aka yi waiwayen baya, Aminu, wato kwanton ɓaunan da ake faɗa ya kamata ya zama wa jami'in tsaro tun asali wato abin tuntuntuni a cikin ƙwaƙwalwa. Domin ya faru a Maiduguri yadda a tsakiyar gari ma ake saka bom a rufe, kuma ya zo ya aiwatar da wannan tashin bom ɗin ya hallaka sojoji. Wannan tun zamanin da aka fara Boko Haram yake faruwa a Najeriya. Wato kafafen yada labaru su ɗauko wasu maganganu na baƙaƙen shafukan da ake da su na rashin tsaro a dawo da shi. Idan har hukumomin tsaro sun gaza ba da tsaro ko kuma a'a sun gaza cimma abin da suke so na ba wa training wa sojoji, to kafafen yada labaru su rinka ɗauko musu irin waɗannan shafukan saboda ya zama darasin da za a kare Najeriya da al'ummar Najeriya. Sojojin nan da ake kai su jejin nan 'yan Najeriya ne wanda suka nuna zaƙwaƙurewarsu cewa sun fi kowane ɗan Najeriya kishi, sun sadaukar da rayuwarsu sun kai su wannan guri. Abubuwan nan yana faruwa. Yanzu aka duba cikin watan Ramadana irin sojojin da aka kashe, shikenan ya tafi. Sannan suwa aka mayar a gurbinsu? Sannan yanzu an sake ɗiba an musu yankan rago. Ka duba kayukan da sojan Najeriya aka ɗauki kansa, wani ko silifas takalmin soja bai da shi, da silifas ya taka kan soja, ana yawo da shi a shafin yanar gizo. Wannan cin mutuncin ƙasar ne a idon duniya a matsayin tsaron ƙasa. Ɗaya kenan. Idan soja da yake saka wato yake rataye da kakin soji a jikinsa, irin waɗannan abin yana faruwa, kana sanyaya masa ƙarfin gwiwar me aka ɗauki mataki ga wanda yake gabansa abu ya faru. A tsarin al'adar soja idan ana yaƙi shine zaka je na ce maka "Proceed quickly, move." To idan yana faɗan wannan a ransa, kamar yana ƙara wa kansa azama ne a kashe na gaba je na gaba. To sai waɗannan zeal ɗin ake cire shi a cikin sojojinmu na Najeriya. Sannan hukumomin tsaron babu matakan da suke fitowa a ƙarara a idon su waɗannan irin ƙananan jami'an tsaro da yake ƙara musu karkashi da za su zama cewa sun sake yunƙuri, ƙasarsu tana bayansu. Irin waɗannan ababai Kafafen yaɗa jaridu idan suka yi shiru, suka bar manyan hukumomi suka yi shiru, aka tafi da haka, ina ake so Najeriya ta je? Abinda Najeriya za ta je, abinda ba a fata ne shine da shan makauniya. Domin me? Yau soja ɗaya a bariki idan ya fito a da, to gari guda zai iya tashi. Yau har ta zo ana cewa wani mutum da ake ganin sa tsagera ne zai kama soja ya masa yankan wuƙar rago. Ina hukumomin gwamnatin Najeriya take kallon wannan abin? Kuma wane magana muke da shi a idon duniya a maganar tsaro da ƙasar da take da tarihin da take da cewa ana aran sojojinta ana kaiwa yaƙi na kwantar da zoma a ƙasashe makwabta? Irin waɗannan abubuwa, Aminu, akwai abin tsoro, akwai abin takaici, musamman a irin tsari irin na dimokuraɗiyya. Idan fa aka bari tsarin dimokuraɗiyya ya shiga cikin harkar tsaro na ƙasa, to ba kai da kake kan kujerar ba, ka tambayi waɗanda suka sauka yanzu ya suke kallon abin. Ba su da ‘yancin su ce ma a ba su tsaron, saboda sun gama kujerar ba a ganin su a matsayin komai. Kai da kake kan shekara 4 ko 8 ne, za ka sauka a zaura a ganin ka a wani komai, me ƙasar kuma ta haifa? Kamar ka zare ilimi ne a cikin al'umma na tsawon shekara 1, to sai ka ba da tazarar shekara 10 na jahilci. Wannan kuma shi ne ya faru. Ka kula duk kafafen yaɗa labaru da ake ɗauko irin waɗannan mutanen da suke ta'addanci. In an tambaye shi a addinance bai iya fatiha ba. Idan an tambaye shi a boko bai iya ABCD ba. Idan an tambaye shi a jin daɗin duniya bai san daɗin ba. Idan ka ce masa wannan kuɗin da yake tarawa me zai yi da shi bai sani ba, yana rayuwa a jeji. In wannan rayuwar ba ta zama mana wato madubi wa gwamnatin ƙasarmu ba, abin da zai biyo baya shine ɗan Najeriya zai ga ƙasarsa a matsayin wadda take kwaye masa baya. Kuma a kowace shekara, a kuma kowane zama, a kuma kowace rana da za ka ɗauki majalisa ta tarayya ana maganar aro kuɗi ko baso kuɗi da kuma shigar da su da wato kasafinsu, sai ka ga kusan tsaro yana ɗiban kaso 3 cikin 5 na abin da ake yi da kuɗi. Jirage, an gaya wa 'yan Najeriya ana siyan jirage, an gaya wa 'yan Najeriya ana siyan makamai, an gaya wa 'yan Najeriya muna da jajirtattun yadda ake koyar da tsaro, har ma an aro daga wasu ƙasashe ana ba da tsaron nan. Yau a cikin wata ɗaya kacal na cikin Ramadan zuwa yanzu da muke wannan shiri, aƙallanta an kashe mutanen da ba su gaza 300 ba a Najeriya. Wanda a wasu ƙasashen ko bom aka jefa, aka yi lugude da jirage, ba a kashe irin wannan adadin mutane. Ina Najeriya da tsaronta yake son zuwa? Su waye suke bayan wannan? Kuma kafafen yaɗa labaru su me yasa ba a titsiye? A cikin aikin nan akwai shagube, akwai shangwace, akwai zarwance. Dole ne mu ɗauki wannan ɗaya daga cikinsu mu yi amfani da shi mu jawo Najeriya ta dawo daidai. Idan ka yi magana kakkausa ta zama to ana ɗaukan ɗaiɗaiku, to shagube yana da halacci a cikin aikin jarida. Mu amfani da wani salo kamar yadda waɗannan mutanen suke amfani da wani salo suke kashe sojojin Najeriya, ake ɓata kima da shakhsiyyar Najeriya a idon duniya, da gwamnatin da muke tunƙaho da ita ta kai yau shekara 66 da samun 'yanci. To haƙƙin ɗan Najeriya ko kuma haƙƙin ɗan jarida shi ma yana nan da salo da zarwance dawo da gwamnati ta gano cewa akwai gurin da ta gaza.
To bari mu je ga dakta, don na san dakta a matsayi na jami'i ko ce wanda yake masani akan sha'anin harkar tsaro, zai iya ba da shawarwari akan irin matakan da ya kamata ce su jami'an tsaron su ba da ƙarfi domin su ga cewa suna daƙile duk wani harin kwanton ɓauna za a dinga yawan kawo musu, wato akan mahanga irin ta tsaro.
To, jama'a dai assalamu alaikum. Wannan batu dai sai dai mu ce Allah ya ƙara sauƙewa, Allah ya ƙara kiyayewa, saboda bai kamata a ce a war haka ba ana samun irin wannan ɓarakan. Watan shi tsohon shugaban ƙasa marigayi Muhammadu Buhari ya taɓa lokacin cewa faɗa da wannan irin wannan yaƙin ta yaƙi da ta'addanci yana buƙatan a neman sirrin tafiyan abubuwan da suke tafiya ƙarƙashin ƙasa. Wato a kowane lokaci ya kamata a ce sojojin Najeriya ko kuma jami'an tsaron Najeriya suna kan gaba wajen nemo labaran 'yan ta'addan nan, harkokin abubuwan da suke ciki, harkokin da suke ciki da sauransu. Kuma akwai yadda ake gano informer ai. Watan abun da ke faruwa shine wani lokaci ana samun sake, ba a bin abin kamar karen farauta. Ya kamata ce jami'an tsaron ƙasar nan su suke farautan 'yan ta'addan nan, ba wai in suka zo suka ɗan samu ɗan nasara, an kashe mutum biyu uku ba, sai su je su zauna suna sake. Misali, a sansanan da suke, sansanan sojoji da sauransu, ya kamata a ce akwai ire-ire kowane irin mutum da ake ganin zai iya sirke da wannan jama'an unguwan ko kuma jama'an wuraren. Misali, kana in akwai manoma da yawa ko kuma a ce maharba ne suke da wannan, ya kamata a ce suna cikinsu akwai wanda zai iya zamanto ya sirke zama kamar ko manomi ɗin ko kuma shi maharbi wanda zai iya shi ma yana tafiya yana gano abin da ke wannan. To wa'annan al'amurorin da suke faruwa kuma wani lokaci sirri yana da kyau ana yaƙi ka kame bakinka. In domin yanzu misali sojojin sun tashi suna so su je su farma a 'yan ta'adda ɗin, daga cikinsu aka samu sakin baki da har wani ya gane ya ji kuma ya ba da information ɗin, ya sanar da su 'yan ta'addan cewa ga sojoji nan zuwa, har aka yi musu kwanton ɓaunan nan. Saboda ba shi yiwuwa a ce an san tahiyarsu ba tare da wani ko daga cikinsu ba, ko kuma a'a wani wanda suka yarda da shi masu na aikan su je su yi musu abubuwa. Akwai 'yan gari da sojoji, wani lokaci za ga suna je, ka je ka siyo min sigari, ka je ka siyo min abinci, ka je ka wannan. To ire-iren yaran nan da suke amfani da su, in ba sun canja yanayinsu ba, sun akwai abu da ake kiran double agent a harkar tsaro, watan yana ma mutane, yana ma 'yan ta'adda aiki kuma yana ma sojojin aiki. Misali, zai zo wajen 'yan sojoji su aike shi, su ba shi ɗan abin da za su ba shi, kuma the same person mutum ɗin kuma zai ƙara shiga wajen 'yan ta'adda ɗin kuma ya ce ga halin da sojojin suke ciki. Saboda haka duk abin da yake buƙata shine tantakewa. Duk wanda za su yi harka da shi a lokacin ne su kasance sun tantake, sun san shi kuma sun san har cikin gidansu. In ba haka ba za a ci gaba da samun irin wannan ɓarakar. Abin da ya faru gaskiya bai kamata a ce a cikin shekarun da aka ja ana wannan yaƙin ba a ce kuma an samu irin wannan ɓarakar.
To mun gane, bari mu je ga ita kuma wannan nasarar da jami'an tsaro na farin kaya suka samu wajen kuɓutar da sakataren mulki na karamar hukumar Kibiya da ke jihar Kano, wato Hamza Durya, wanda yake ya ɗan ɗauki lokaci a ko kuma ce 'yan kwanaki a hannun 'yan ta'adda. Ana ta ƙoƙarin a ga cewa wani irin matakai za a bi domin a ga cewa an kuɓutar da shi. Jami'an tsaro kala-kala suna ta iya ba nasu ƙoƙarin, to amma dai jami'an tsaro na farin kaya su ne suka samu nasarar kuɓutar da shi. Kuma bisa rahotannin da muka samu, an ce ba wai an biya wani kuɗi na fansa ba ne, sannan kuma an kuɓutar da shi cikin kwanciyar hankali ba tare da fuskantar ko wani raunuka ba. Har ma sun kama wasu da ake zargin cewa suna da hannu a cikin wannan kame da aka yi, wanda a cikinsu ne ma har wasu suka samu raunuka sakamakon ba ta kashi da suka da su jami'an tsaro na farin kaya. Saboda haka, me ka fahimta a game da yadda aka yi jami'an tsaro na farin kaya suke yawan samun, kusan su ne ma yanzu ga a gaba-gaba wajen samun nasara wajen kame irin masu garkuwa da mutane, ko dama dai aikinsu ne?
Eto Aminu, rahotannin da muke samu a kwana-kwanan nan ko kuma 'yan watannin da suka wuce sun nuna cewa gaskiya mafi yawan lokuta mutanen da ake kwatowa daga hannun 'yan ta'adda aikin jami'an tsaro ne na farin kaya. Wannan ba abin mamaki ba ne, domin su ne ke mu'amala da al'umma farar hula wanda suke kai kawo tsakanin al'umma, suna jin bayanai na sirri na abubuwan da ke faruwa. Su ne ke da training, wato horo na zaƙulo inda yadda ake ta'addanci da sauransu. Saboda haka ba abin mamaki ba ne idan aka ce hukumar tsaro ta farin kaya ta yi nasara ta ƙwato waɗansu mutane da ke hannun 'yan ta'adda. Kwanakin baya an samu mutane da dama ma waɗanda ta ƙwato a jihar Zamfara, ta ƙwato wasu a jihar Sokoto, Jihar Kwara ma ta ƙwato wasu. A kwana-kwanan nan an ƙwato wani a nan Kano ɗin ma, da dai wurare da dama. A Edo ma an samu wasu iyalai waɗanda ke hannun 'yan ta'adda waɗanda jami'an tsaro na DSS suka ƙwato. To kaga wannan ya nuna cewa an samu ci gaba ƙwarai wajen aikin DSS, ko dai dai akwai zarge-zarge da ake masu na aikata ba daidai ba, amma duk da haka dai inda suka yi aikin yabo ya kamata a yaba musu. Suna yawan kama masu safarar miyagun makamai, ana kama su da yawa, kuma ana yawan ƙwato mutanen da aka kama. Inda dai abin nan namu hasken fitila mu ta 'yan jarida take haska ma DSS shine kamo waɗanda suka yi garkuwa da mutane, kamo ƙwato mutane daga waɗanda suka yi garkuwa ba tare da kama waɗanda suka yi garkuwar ba. To shine abin tambaya, ina su mutanen da suke garkuwa ɗin nan da mutane? Wannan ko shakka babu ya tabbatar da cewa hukumar DSS ƙarƙashin wannan shugabanci da ake ciki na Oluwatoyin, to tabbas tana yana tasiri ƙwarai da gaske. Kuma ma'aikatan DSS, wannan ya nuna cewa a tsaye suke, domin mun ga cewa ko hare-haren da ake kai na kan hanyoyi tsakanin Abuja zuwa Kaduna, DSS ce da jami'anta suka shiga daji tare da amfani da wasu maharauta waɗanda hukumar DSS ta ɗauka haya, suna shiga suna fita suna kama 'yan ta'addan da suke kai hare-hare a kan manyan hanyoyi, musamman tsakanin Kaduna zuwa Abuja. A can baya ba mu taɓa samun irin wannan ci gaban ba, amma yanzu an samu ci gaba, alhamdulillah.
To amma Shamaki, idan ana son misali wannan nasarori su ci gaba da ɗorewa kuma a ci gaba da samu, wani irin haɗin kai ya kamata a ce su jami'an tsaro suna yi a tsakaninsu, wanda yake kada wato wasu dinga kyashin cewa wato idan wasu sun samu nasara, idan ba su suka samu ba, to ba za su iya ba da goyon baya kan haka, kuma ba za su iya taimaka wasu samu nasara, ko kuma za su yi ƙoƙari su yi wasu ma makarkashiya dan kada a ce samu. Akalla dai a ce a samu fahimta ta za su dinga yi aiki tare da ga cewa an samu nasara wajen yaƙin ta'addancin nan.
Wato Haji Aminu, waɗannan hukuma ta masu farin kaya DSS, wanda muke ce musu aljanun ɓoye, inda gwamnati ta sake ba su wani ƙarfin wato tsari na cikin tsarin aikinsu, ba za ma a yi rikicin ba, ballantana har gaji a ɗaukan wani. Na farko, har yanzu Najeriya ne akwai gurin da babu sabis na waya. Har yanzu Najeriya ne akwai sim ɗin da bayi da rijista. Har yanzu a Najeriya ne akwai gurin da gaba ɗayansa ma babu network na wannan. Waɗannan ba ƙaramin naƙasu ba ne a cikin tsarin aikinsu, domin su suke da kunnuwan da za su ji duk inda kake, ko kuma in suna neman ka sun in san yadda, in dai a Najeriya kai wani abu, sun san inda za a nemo ka. Wannan abin yau shekara da shekaru tun da aka fara waɗannan abubuwa har ya zuwa yanzu, akwai guraren da masu ɓoyo su je su ɓoyen, shikenan sun ɓata. Mutane da muke ce musu jami'an ɓoye. Yau da waɗannan kafafen sadarwa ya zama na a ko'ina, kowane sim da za a yi amfani da shi yana da rijista. Daga kayi ƙyaras an san a ina kake, an san inda za aka yi amfani da wannan abin. To da wasu abubuwan ma ba su faru ba. Amma yau ta bayyana wanda tsagerin nan da 'yan bindiga da masu kisan gilla wa mutane da 'yan bindiga gardi za su yi amfani da waya ko tasu ko kuma ta wanda suka kama a karɓi kuɗin fansa. Kaga kuma wannan magana ta sha kawo mutum ba a samo shi ba, ba a san inda yake ba. To waɗannan abubuwa ya kawo naƙasu domin me? Inda alal misali yadda sauran ƙasashen duniya suke da wato technology da amfani da irin waɗannan kafafe na sadarwa, da yanzu irin waɗannan abubuwan ba tasiri ba ne, bai da tasiri a Najeriya. Kuma har yau gwamnati tana kashe kuɗi akan wannan hukuma don ta samu wato ƙarfin gwiwar tsaye da irin waɗannan abubuwan, amma an kawar da kai ko kuma a'a an manta kallon ga wasu ababen da idan an yin abin ma ba zai faru ba. Aminu, wajibi ne gwamnatin tarayya ta tsaya tsayin daka wurin samar da network ya zama na a yanzu a yanzu dai Najeriya ta kowane kusurwa ta Najeriya na da network, domin me a samu sauƙin inda duk wani mai laifi ya yi laifi ya ɓuya za a iya tono shi a gan shi. Kuma wannan shi zai ba da dama Ga ɗan Najeriyan da yake so ya yi ta'addanci, ya ji cewa bayi da tsaron da zai iya tsara kansa ta irin gurin ɓuya ko wani abu makamancin wannan, da wani abubuwan ba za su faru ba. Da haka wajibi ne su ma hukumar su sake ƙaimi, duk da cewa suna amfani da irin ƙwarewa tasu da ake kiransa manual su yi wasu abubuwan da sauƙin ya zo. Ina gaya maka, ɗan sandan Najeriya ne a kafaɗarsa babu wato wayoyin sadarwa na ɗaukin gaggawa. Haka za ka ga ɗan sanda ya je ya nemo mai laifi, kuma ya tabbatar maka mai laifi ne, mai laifin ya amsa cewa shi mai laifi ne. Kaga ashe akwai ƙwarewa na aiki ɗin. Gwamnatin ƙasar ne ya kamata wasu kuɗaɗen da ake biki ake sharholiya da su, su ne ya kamata a karkato, domin ƙasar ɗin sai ta zauna lafiya ne bikin ya yiwu. Sai ƙasar lafiya tana lafiya ne ka ji daɗin shagali. In waɗannan abubuwan ba sa nan, mu ɗauki Zamfara, mu ɗauki Katsina, mu ɗauki Birnin Kebbi, mu ɗauki Maiduguri, su Yobe, da irin halin da suka samu kansu. Tattalin arziki ya tsaya na maganar harkar noma, tattalin arziki ya tsaya na maganar ma'adani, harkar tsaro ta tsaya da ilimi. Me ƙasar za ta hasasa nan da shekara 10? Da haka dole ne su waɗannan jami'ai su tabbatar da cewa su ma suna da ƙorafin da suke gaya wa gwamnati, kamar yadda 'yan jaridu muke hawa kan tebur muke gaya wa gwamnati cewa ga inda ta gaza, ga inda ta yi ƙoƙari. Domin wannan shine mafita, kuma ita ce masillar ɗinke ɓarakar wannan fitina da ake ciki. Domin inda ana sanin fitintunin ma, ba inda za a kawo hari ballantana a kashe, ba inda za a zo a ɓuya ballantana ba a tono mutum ba. Haka muke gani ƙasashen Amerika, idan abu ta faru a killace anguwa har sai an tono mai laifi.
To amma dakta, an daɗe ana kokawa da cewa rashin wato haɗin kai na su kansu jami'an tsaron nan shi kan wata babbar koma baya yake kawowa ga sha'anin yaƙi da ta'addancin nan. To amma kuma wasu na ganin kamar akwai bambanci ko kuma akwai ɗan ci gaba da aka samu wajen ɗan haɗin kai da fahimtar juna wajen aiki ɗin nan. Amma menene kai ka fahimta, shin akwai haɗin kan ko da rashin haɗin kan nan yana yin tasiri wajen yaƙi da ta'addancin nan?
Eh kam, gaskiya zan yaba ma shi ministan tsaro na yanzu. A lokacin yana Chief of Defense Staff, na taɓa zama da shi akan rashin haɗin kai jami'an tsaro da kuma irin illan da ke haddasarwa wajen sadar da wannan haɗin kai wajen yaƙi da ta'addancin nan. Misali, kwanakin baya a nan Maiduguri, kaji an kashe wasu sojoji. Sojojin sun riga suna da abin hangen nesa, ganin sun hango cewa ga 'yan ta'adda na suna zuwa, suka fara kira don a zo a kawo musu ɗauki, a kawo musu ɗauki. Suka fara kiran base ɗinsu, har suna kiran sojojin sama da sauransu don su zo su taimaka musu daga sama da sauransu. Amma sojojin saman ba su zo ba, har aka far musu aka kashe su. To kagan ire-iren wannan shi ke haddasar da irin cutuwan da sojojinmu, jami'an tsaronmu suke fuskanta. Watan a shi yasa ka gan kuma sojojin ma kansu sun je sun buɗe wani unit, wani department yanzu wanda ake kiran Army Aviation. Saboda in sojojin sama sun ki zuwa da wuri, su sojoji su wannan ɗinsu a cikin sojojin ƙasa ɗin suna jiragen su kuma yanzu wanda za su dinga taimaka ma sojojinsu. In ka lura harkokin abin nasarorin da su jami'an ciki suke, wannan suke ɓoye, DSS kenan, suke nasarorin da suke samu, haɗin kai ne da suke samu ga jama'an gari ga kuma ƙungiyoyi irin namu wanda muke zaman kanmu na taimaka masu wajen sadar da labarin sirrin abubuwan da ke tafiya ƙarƙashin ƙasa. Kwanakin baya na san irin haɗin kai da muka yi da su DSS wajen tabbatar da an kau da ta'addanci da especially Boko Haram daga cikin garin Abuja da kewayen su Nasarawa da sauransu. Lalle lalle DSS suna aiki gaskiya fi sabilillahi, kuma suna da na'urorin da suke taimaka musu wajen aiki. A batun network, to network ba shi da tasiri sosai wani lokaci kamar rashin wuta. San ko da an sa me ake kiran shi, abin falwayan su kamfunan da suke sadarwa, A nan ba falwayan nan ba shi da wuta na sadarwa, to kagan an yi aikin banza. Saboda haka muna kira da gwamnatin tarayya a ƙara. Kuma akwai matsala bayan ma wannan, akwai matsala nasarorin da ake samu. In kan lura, lokacin da shi Muhammadu Buhari ya zo, Najeriya tana ta uku ƙasa wanda ta fi fuskantar barazanar ta'addanci a duniya. Da Buhari ya tashi tafiya, Najeriya sai ta zo ta takwas kenan, an samu nasara. Yanzu mulkin Tinubu nan, Najeriya ta ƙara koma ta shida ko ta biyar yanzu, an ƙara ci baya. Saboda mene? Duk nasarorin da aka samu da sojoji suka samu, wani hukuma ne ke ƙasa wanda za ta tabbatar cewa nasarorin ta zama jurariya? Babu. Saboda mene? Babu wata hukumar da gwamnati ta kafa da aka sa ba ta hakkin yaƙi da ta'addanci a Najeriya. Soja fa taimakawa yake, ba huruminsa ba ne. DSS ɗin nan suna cikin neman asirin sirrin tsaro, bayanan sirrin da ke tafiya ƙarƙashin ƙasa, an san da wannan. Amma wace hukuma aka ba da hakki ta yaƙi da ta'addanci? Misali, lokacin da aka samu 9/11 a America, ai su koma suka yi, suka zo suka ƙirƙiro abin da ake kiran a wannan Homeland Security, wanda constitution ɗinsu, wato me ake kira kundin mulkin ƙasansu, ya ba su hakkin yaƙi da ta'addanci. Tun lokacin aka samu sauƙin ta'addanci a America. Saboda haka muna kira da shi shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu, ko da yake kwanaki ya ɗan yunkuro, an kafa masu tsaron daji, ba nan ta tsaya ba. Ya kamata a samu hukuma wanda za a kafa a bata hakkin yaƙi da ta'addanci a Najeriya. Saboda ta'addanci ba, akwai abu da kiran kinetic, akwai abu da ake kiran non kinetic. Ba yaƙi ba kullum ka kama bindiga kana kashewa bane kana yaƙin ta'addanci. Akwai wanda za su binciko su wane ne suke raye da ta'addanci din, su suke ba su kuɗi, ta ina suke samun makamansu da sauransu, duk irin banki suke amfani da shi da sauransu. Kuma batun da shi abokin hira na muka ya magana a nan shine nake so na ƙara ja hankalin mu akai yadda 'yan ta'adda, amin, 'yan bindiga daɗi za su anshi kuɗaɗe hannun jama'a kuma har su je su kashe kuɗaɗen nan ba tare da an kama su ba. Wannan ya nuna gazawa sosai wajen sarrafa harkokin tsaro a ƙasar nan. Saboda ya kamata a ce duk kuɗin da za a bada, su jami'an tsaron da za su jagoranci ba da wannan kuɗin nan, ya kasance kuɗin nan an sa musu lambobi wanda yake ko ina ka je za ka kashe kuɗin na ƙasar nan kuma a ƙetare za a iya kama ka. Saboda akwai abin da ake kiran Interpol, watan 'yan sanda ko kuma jami'an wanda muke akwai yarjejeniya tsakanin ƙasa da ƙasa, ana samun bayanan abubuwan da ke faruwa a nan da kamar Nijar haka ko kuma Chadi. Duk kuɗin da aka fito wanda yake an riga an sa maki a kai, kana taɓa kuɗin nan ko ka shiga banki da shi ko kuma ka je kasuwa za ka sai aka kama ka, shikenan. Ka ga da ana kame haka kuma ana hukunta su, da abubuwan nan ya ragu. Amma tun da ake yaƙi da ta'addanci da kuma 'yan bindiga daɗi, ka taɓa jin an hukunta wani?
Allah ya sauka. To masu kallon mu, shirin Wutar Daji kenan wanda yake zo muku daga nan gidan talabijin na Third Eye Africa TV da kuma wasu gidajen rediyo da dama da ke arewacin Najeriya. Da haka wannan gaba za mu je ga hutun rabin lokaci. Idan muka dawo za mu karasa sauran batun da ya rage mana. Wato yunkurin da ƙasar Amurka ta sake wajen aikiwa da jirage marasa matuki zuwa Najeriya, duk da ƙoƙarin da ake dan a ga cewa an samar da horo ga jami'an ƙasar nan wajen yaƙi da ta'addanci. Shin ko hakan zai iya haifar da ɗa mai ido ko akasin haka ne? Da haka nake ku dakace mu, idan muka dawo za mu karasa.
Cin hanci da rashawa da almundahana kan dukiyar ƙasa annoba ne da ke durƙusar da ƙasa komai ƙarfinta, da haifar da fitintunu iri daban-daban, da ɗora gura-gurbin mutane marasa tausayi kan madafun iko a matsayin shugabanni, da haifar da mummunan talauci da kassar sha'anin ilimi da gurgunta batun kiwon lafiya. Al'umma su rasa ruwan sha, su rasa hanyoyin mota, su rasa wutar lantarki, a gagara samun tallafin gudanar da harkokin noma da kiwo, a haifar da rashin kishin ƙasa, sannan uwa uba, ƙasa ta faɗa cikin rashin tsaro da tashe-tashen hankula. Kaga kenan illolin cin hanci da rashawa ba su misaltuwa.
Don haka, yaƙi da cin hanci da rashawa da almundahana kan dukiyar ƙasa tamkar jihadi ne ga dukkan ɗan ƙasa na gari. A haɗa hannu da masu ruwa da tsaki don yaƙar annobar cin hanci da rashawa da almundahana kan dukiyar ƙasa. Wannan saƙon jan hankali ne daga tashar talabijin ta Third Eye Africa TV. Bankaɗo ɓarna don kare mutuncin ƙasa.
To barkanmu da dawowa cikin shirin na Wutar Daji. Yanzu kam za mu ɗora daga inda muka tsaya. To mu gari bari mu duba wannan mataki da ƙasar Amurka ta ƙara ɗauka baya ga sojojin ta turo a kwanakin baya don samar da bayanan sirri da kuma samar da horo na sojojin ƙasar nan. Wane ke da yawa 'yan Najeriya suna ta faman cece kuce a kai, wasu na ganin cewa su har yanzu kwalliya kan ma bata fara biyan kuɗin sabulu ba. Wasu ma suna ganin ai tun daga zuwan sojojin nan zuwa yanzu idan aka duba sai a gama kamar wato asara aka yi. So halin da ƙasa ta ƙara shiga kan taɓarɓare tsaro, amma dai kuma menene, yanzu dai ga Amurkan ta ƙara yin wani namijin ƙoƙari tunda ta ƙara aikiya da wasu so a jirage marasa matuƙi don dai su zo Najeriya kan dai ƙoƙarin yaƙi da ta'addancin nan. Saboda haka bisa naka nazarin, kana ganin wannan yunƙuri ta ƙara yi zai iya haifar da ɗa mai ido akan sha'anin harkar yaƙi da ta'addanci a ƙasar nan?
To, ni a tunanina, wannan kuma ni ba masani ba ne ga al'amarin tsaro, ban san su Janar Sani Aliyu ba, kila su da suke kwararru ga sha'anin tsaro. Amma ni dai a tunanina karan kaina, ni ban taɓa yarda da Amurka ba. A matsayina da ɗan jarida wanda ya san Amurka, ya zauna Amurka, ni na san ban yarda da Amurka ba. Kamar da na faɗa, ba ina magana ne ta fuskar ilimin sha'anin tsaro ba, amma dai ni na san ina da ilimi na siyasar ƙasa da ƙasa. Kuma babu tarihi a ko'ina a duniya, duk yadda kake ƙauna Afirka, Amurka, ba za ka iya faɗa ƙasa guda da Amurka ta taimaka ba a duniya. Ban mu san Amurka da tarihi da rekod na taimakon wasu ƙasashe na duniya akan kowane irin al'amari. Amurka tana sa muradunta ne a gaba. Idan rayuwa ko ci gaban ƙasa ko zaman lafiyar ƙasa ya yi daidai da muradun Amurka, Amurka za ta taimaka mata ta rayu ta ci gaba saboda muradunta. Idan zaman ku lafiya bai yi daidai da muradun Amurka ba, Amurka ba ta tausayawa, ba ta la'akari da komai na tawargaza ku. Wannan Amurka ta taɓa fitowa a 2013 ta ce Najeriya za ta wargaje zuwa 2015. To, amma ba ta fito da wata madogara, wani taimako da za ta yi ma Najeriya don kar ta wargaje ba. Amma ta fito ta ba da sanarwa ta hanyar jakadanta da ke zaune a Najeriya, ya ba da sanarwar Najeriya za ta wargaje zuwa 2015. Idan akwai lokacin da Najeriya ke buƙatar taimakon Amurka, wannan lokaci ya kamata Amurka ta taimaka, don ta gano da madubinta na dubi da kimiyyarta da sauransu, ta gano cewa Najeriya na iya wargajewa 2015. To lokaci ya kamata Najeriya ta samu gudunmuwa daga Amurka. Amma a wannan lokaci sai ba abin da Najeriya ta samu, duk da dai bata wargaje ba, amma ta wargaje a zamantakewa, domin Najeriya daga wannan lokaci ta ɗauki wani salo na wargajewa na tafiyar da hankulan 'yan Najeriya akan turba na ƙabilanci da bambancin addini suka fara ƙamari a Najeriya. Kaga Amurka ta ga abin da ta gani. Kuma lokacin matsalolin tsaro suka kunno suka yi kamari a jihohin arewa maso yamma da arewa maso gabacin Najeriya. To ashe Amerika ta ga abin da ta gani ko da ta yi wannan hasashe, kuma ya faru, kuma ya ci 'yan Najeriya da yawa, kuma ya so ya gurfana yamma gurfanar da tattalin arzikin Najeriya. Amma kuma Amurka ba ta taimaka ba. To kwana-kwanan nan Amurka ta zo ta ce Nijar ta koro Amurka, Mali da Burkina Faso sun gargaɗa Amurka, sun fargage su da ƙasashensu. Yanzu Amurka tana neman inda za ta yi sansani a Afirka. Ta zo ta ce ma Najeriya, to shikenan, mun zama abokai, za mu kawo sojojinmu su taimaka muku domin su yaƙi ta'addanci. Za mu turo muku da jirage masu sarrafa kansu su taimaka muku. Ina Amurka take ciki lokacin da ake sakin bama-bamai a Najeriya, har da cibiyar binnan wakilci ta Amurka da ke nan Abuja an jefa ma bam?
Amma Amurka ba ta kawo ma Najeriya ɗauki ba. Yanzu menene ya yi daɗi a Najeriya wanda Amurka take ganin ya kamata ta zo ta taimaka mata? Ban yarda da Amurka ba, kuma ban yarda cewa da sojojin da ta kawo da na'urori da duk wani gudunmawa da take faɗa cewa gaskiya ba ne. Ni abin da na ɗauka, Amurka ta ga abin da take buƙata ta amfana da shi a Najeriya, shine yasa ta shigo. Kuma duk waɗannan jiragen da take cewa za ta turo, ba za ta turo ba ne domin a taimaki talakawan Najeriya. Za ta turo ne domin a yi mata leƙen asiri, a biya mata buƙatunta. Kuma muna zargin shugabannin Najeriya da shugabannin tsaro na Najeriya da hannu cikin wato ba Amurka dama ta kutsa kai da jami'anta a Najeriya. Saboda haka ni dai a ninawa a karan kaina ban yarda da Amurka ba, balle abin da za ta zo ta yi ma mutanen Najeriya. Kuma na tabbata akwai mutane da dama a Najeriya waɗanda ke da ra'ayi irin nawa.
To ba maki shi Shamaki shi nashi ya fahimci wani abu da ya sha bamban da haka.
A Hajji Aminu, a mahangar jarida ita ce takan tara bayanan 'yan ƙasa ta ɗora shi a kan sikeli a auna. Mun ji yadda wani daga cikin sanatocin ƙasa ya fito ƙarara a kafafen yaɗa labaru yake cewa shi ya tsorata daga lokacin da sojojin Amurka suka zo Najeriya, makamai ya ƙara yawaita a hannun 'yan ta'adda. Mun ga inda Sultan ya tafi fadar shugaban ƙasa ya ce wai su sojojin nan training ɗin da za su ba wa 'yan Najeriya an ɗiba musu wa'adi ko zaman dindindin za su. Waɗannan alƙaluma da sanata da ke cikin majalisar dattawa ya yi magana da kuma Sultan, tsohon janar na soja da ya san tsaron ƙasa, ya san makamai, ya fito ya tafi fadar shugaban ƙasa a irin daidai gabar da ba kowa ne yake iya tunkarar fadar shugaban ƙasa ya irin waɗannan makaman maganganu ba, ya yi maganganun. To ya ishi kafafen yaɗa labaru tara hujjoji maƙudai na cewar a tambayi ita kanta tsaron ƙasa ɗin, menene hikimar da ke ciki da sai Amurka tsawon shekarun nan da ba da ƙofa ba sai yanzu za su zo? Sannan da suka zo ɗin nan, yawaitar nan, su hukumomin tsaron nan sun ga yawaitar abin da ya faru da da an daƙile wasu ko ba su gani ba? Domin idan aka bar wannan kafa ta tafi a haka cewar sojojin Amurka za su zo da jirage ma marasa matuƙa, me muke da shi na ilimin technology da za mu gane cewa iya sojoji ne da za su leƙa 'yan ta'adda, ba da tsaron, ba da dukiyar ƙasar mu ba, babu kuma wani abin da ya shafi tsaron ƙasar mu ba? Da haka mahanga ta jarida da mahangar da take tarawa da yawun mutanen ƙasa a aikin jarida, a ɗora wannan a tebur. Idan gwamnati bata gani ba, kafafen yaɗa labaru su ɗauko bidiyoyin ta'addanci na kisan gilla da aka kori mutane da garuruwansu, da aka kashe yara ƙanana da mata, da yadda aka rinka yanka sojoji yankan rago, a kwatanta shi a wata 3, a ɗora shi shi ma a tebur, a tura wa hukumomin tsaro da wanda suka ba da shawara ƙasashen Afirka su zo Najeriya. Wannan idan aka yi shi ƙarara keke da keke, gwamnati ta shure, to kaga alamar tambaya tana nan daga cikin wasu ɓata gari da suke cikin tsarin tsaron ƙasa. Ƙarara shine mahangar Najeriya, shine mahangar jarida, kuma shine mahangar talaka, kuma shine samun mafita ga irin waɗannan abubuwan da yake da sarƙaƙiya a cikin tsarin tsaro.
To bari mu je ga shi Dr. Sani Aliyu, domin na je har wani suna wanda Mungadi ya bashi cewa General. To na san da ni da kuma sauran masu kallon za su sun matsu su ji me zaka ce a game da wannan sabuwar alaka.
Lalle Amerika munafuka ce. Maganan da shi Mungadi ya yi kwanaki wanda yake ce 2023, a da 13 kai, 2013, Amurka suka ce wai zuwa 2015 a Najeriya za ta wargaje. Sai ya tuna min lokacin da muke zaune a wani sansani da ake tattauna lamuran Najeriya. Wani ƙungiya ce ta Jamus, Muke aka ni kuma ina da sa'an cewa an gaito ni cikin wannan zaman da aka yi, wanda muka fara hangen me yasa America ta ce Najeriya za ta taɓarɓare shekara 2015. A ranan zamanmu na ƙarshe sai da Obama aka sa ya fito a screen da na wasu bayanai. Nake ce musu cewa Najeriya tana da mutane miliyan 1 da wajen miliyan 180. Kuma in taɓarɓarewan ya zo, ban gan ƙasa da tattalin arzikinta za ta iya taran mutane misali miliyan 20 ko 30 da suke gudun hijira ba a ƙasan Afirka baki ɗaya. Sannan kuma nake gaya musu cewa Amurka ɗin ita kanta za ta fuskanci barazanan a tattalin arzikinta, saboda in Najeriya ta taɓarɓare, to gaskiya ba mu da wajen makoma kamar Amurka, saboda muna da mutane da yawa ciki. Kuma na nuna musu cewa in ma batun shiga Amurka ɗin ne, akwai takardu da za a bisan da su za a nuna musu, su kansu Amurka ɗin ba za su san ko bisan ba nasu ba ne, saboda Oluwole na Lagos lokacin. Saboda haka shi wannan maganganun da muke ta yi, aka hasko shi shugaban ƙasar Amurka Obama lokacin ya zo sa baki cin maganan, aka zo ta nan ne aka samu maslaha. Mutane wasu abin da ya faru ba, amma tabbas an samu maslaha akan wannan ajandan da Amerika take da shi ta wargazar da Najeriya. To ajandan nan fa bata kare ba, har gobe tana nan. Shigowar Amurka da suka yi yanzu ƙasan nan, suka ce sun zo za su taimaka ma Najeriya, ƙarya suke yi. Ai mun ga abin da suka ma ƙasashen Larabawa, mun ga haɗin faɗa da suke so su haɗa da Iran da sauran ƙasashen Larabawa. Ai yau ɗazun Trump ya yi magana, ai ƙasashen Larabawan su suka janye, suka ƙi, da an so a garbaya su ne su haɗu, sai suka ƙi, suka kowa ya goma yana kallon Amurka. In Najeriya ta ce za ta bi Amurka, wallahi za ta dirme da mu ne. Ina kiran shugaban ƙasa Tinubu da Nuhu Ribadu su yi hankula, su hankula daga wannan Alakan da suke da su da Amurka.
Alaƙa.
Wannan jiragen da ake ce ba sarrafa kansu nan, duk za su zo ne su ɗauki duk wani sirrin ƙasar nan gabaki ɗaya, ba wani aikin da za su yi. Ai mun gan lokacin da shi Obasanjo ya ce Amurka su zo su train ɗin, su zo su horar da sojojin Najeriya. Lokacin mun kan kuma yadda wanda ya yunkuro shi shugaban sojojin Najeriya a lokacin, wannan dan Tibin nan, dan Benue nan da ake kiran General Victor Malu.
Victor Malu.
Har saboda wannan rashin jituwan, Victor Malu ya rubuta takarda ya bar aiki. Amurka ba su isa su ba wani ilimin koyarwa su horarwa za su yi ma Najeriya, sojojin Najeriya, wanda sojojin Najeriya suna cikin sojojin ƙasa wanda duniya su suka yabawa. So lokacin da muke shiga su Sierra Leone da su Liberia da sauransu, muna kwantar da tarzoma da yaƙe-yaƙen da ake a ƙasashen nan, muna kafa democracy a wajen na Amurka lokacin suke.
Liberia. Allah
Saboda haka wannan akwai lauje cikin menene ake ce?
Cikin naɗi.
Cikin naɗi. Saboda haka mu yi hankali da Amurka, gaskiya ban yarda da su ba.
To Allah ya sauwaka. To a madadin shi Dr. Sani Aliyu wanda ya yi jawabi na ƙarshe, sai kuma Aliyu Shamaki nan kusa da ni, sai Sha'ibu Mungadi. Ni Amin Ɗayar na shirya na gabatar da masu kallon mu da kuma sauraron mu, sai ku ci gaba da kasancewa tare da mu a wannan shiri, wato na Wutar Daji, wanda yake zo muku a gidan talabijin na Third Eye Africa TV da kuma wasu sauran gidajen rediyo da dama da suka hada da S Radio da ke nan birnin tarayya Abuja, da kuma Unity FM da ke Jos, har ma da Albarka FM da ke Bauchi, sai kuma Pilot FM da ke Zamfara, da kuma Caliphate FM da ke Sokoto, har ma da Nagari FM da ke birnin Kebbi, da kuma Bayawura FM da ke birnin Yawuri. Da haka nake cewa ku ci gaba da kasancewa tare da mu da ilimantuwa da kuma ƙara ilimi a game da wannan shirye da muke gudanarwa a wannan tasha wata ta fice wajen nazari da bincike da bankaɗo manyan laifuka da ake wan aikatawa a cikin ƙasa Najeriya da ma nashiyar Afirka baki ɗaya. Da haka nake cewa mu jima da yawa.
And see who will win the heart